To amma ku bari mu waiwayo shi sulhun wanga da sun ka shigo yaudara ta. Ba iyakata annan ba. Sulhun wanga da suka yi yaudara ta.
Bai kamata ba mutane haka kawai wani ya je tara kyamara, ai malam yana goyon bayan barayi, malam yana goyon bayan wani. Kai, ta yaya za ka iya gane wanda ke goyon bayan barayi kana can zaune a gida?
Asa da raddi, wallahi sa idanu ɗaya kai kallo. Da ikon Allah sai sun bari da kansu. Saboda in dai ana shekara 10 ka san Murtala Asada bai bari. Kuma wallahi duk wanda ka gana ƙyale to banza da yohina. Bisa ga ka'ida ta awa kullama zanna zubabu zajartuhu inna zubaba izan alayya karim. In nace ko wani kuje yayi ziza sai na tsawace shi, to kuje yana da girma gare ni kenan. Abin da ya kamata a sani, asali wasu 'yan siyasa ni soka mallamai sun ka are sun ka yahi, sai sun ka mai da abin matsala ce saɓanin fahimta ta tsakaninka da su. Kai kana da fahimtar maganar sulhu yaudara ce, su suna da fahimtar ba yaudara ba. Tsakaninku da Allah, yau ni fara maganar cewa sulhun da aka yi da su Turji yaudara ce? Shekara nawa? To shikenan, tun da 'yan gani na iya sun shigo yanzu, sai in aje fahimtar da ni shekaru akan ta, kuma har yanzu har gobe dalilan da nake saki wallahi kamar rana lokacin azhar. To amma ku bari mu waiwayo shi sulhun wanga da sun ka shigo yaudara ta. Ba iyakata annan ba. Sulhun wanga da suka yi yaudara ta. Me dalilin Murtala Asada na yaudara ta? Shekaran jiya ranar Alhamis, dama akwai wani ɗan ta'adda da ake kira ɗan Sadiya, wannan da ya yanke mutum 35 ya kwantar da su, sai ya ba ɗan uwa yuƙa ya ce ka yanke ɗan uwanka, haka ya bi su. Kun san abin da ya faru. To wannan ɗan ta'adda dama ya kama wasu mutane shekaran jiya, kuna fahimta, sun ɗan daɗe hannu ne, ya taɓa yin bidiyo ya saki bidiyonsu, kowa ya ga bidiyon inda ya tara su suna neman agaji, suna neman a kawo musu mi, a kawo musu agaji. Ya riƙe waɗannan mutane, kuna fahimta, a cikin Ƙaura Local Government akwai mutanen Kyambarawa, akwai Kuryan Madaro, akwai mutane dena ya ɗaɗɗauka wurare daban-daban. Akwai inda ya ɗau mutum 43, cikin mutum 43 ɗin nan da ya ɗauka ya kashe guda. Sun ka zo sun ka yi ta roƙo ya dai taimaka musu, ya ce to yanzu an sassafta na kowa zai kawo miliyan 2 2. Kuna fahimta? Mutanen Kyambarawa su ya ɗauki mutum 43, da ke sun ka haɗa kuɗin mutum tara. Kuryan Madaro ya ɗauki mutum 15, da ket da wala haula da ket da zuhon goshi sun ka haɗa kuɗin mutum 10. Haka dai waɗanga su haɗa kuɗin mutum kaza, waɗanga sun ka tattara kuɗi sun ka te sun haka mai. Shekaran jiya ranar Talata sun haka mai kuɗi. Bayan mutanen sun yi wata guda gare su, akwai waɗanda sun kwana 40. Cikin waɗanda ya kama akwai amarya. Don Allah, wannan ya kai ɗan ta'adda ko bai kai ba? Da sun ka kai mai kuɗi ranar Talata, ya yi musu alkawali zuwa Narba ko Alhamis za a saki waɗannan mutane. Ko sa abin mamaki, wasu miyagun turu birni sai sun ka tura malamai sun ka ce ga mutane can su tai su amso su. Don Allah, kuna son ku amso su, abba ku amso su ta sulhu, amma sai kun ka ce wai sulhu na akai, kuma kun ka yaudare su. Wallahi kuɗi sun ka biya. Don Allah, akwai cin amana kamar mutum ya cire kuɗi ya biya, ya cire kuɗi ya biya, kuma ka zo ka wa ɗan uwa ne bidiyo ka ce wai ta hanyar sulhu ka amso shi? Mutanen waɗanda an ka amso ‘yan uwansu ta hanyar biyan kuɗi ba ta hanyar sulhu ba suna nan, kuma duk jawabansu mafi yawa ina da jawabansu da abin da ya faru, sun tona ma tura zambirni da sun ka tura asiri. To abin mamaki, a sa malamin addini ƙarya. Shi ɗan Sadiya da daba ta ya ɗauki mutanen da ya yi alƙawalin zai saka ya kawo su, sai da ya tahiya ta yini guda, wanda hatta su 'yan kwamitin sulhun su kansu sun haɗu tahiya ta yini guda ya kai su inda zai sakin su. An ka tura 'yan kwamitin sulhu sun ka zo sun ka ɗauko su, sun ka yi bidiyo sun ka yaɗa ma duniya wai sulhu ya yi aiki. Kun san abin da aka son a nuna? Ɗan Sadiya da ya yanke mutum 35, turu birni na son a nuna ma mutane yanzu ya miƙa wuya, don an fara zaman tattaunawa da shi har ya saki mutum 41. Don haka sai a ɗau hankalin mutane cewa ana iya shiryawa da shi, a yahe mai, a bashi ya ci gaba da zama can koda yana riƙe da makami ne. Sun ci amanar mutane ko ba su ci ba? Sun zalunci mutane ko ba su ci ba? To abin takaici, wai son aka yi awa Murtala Asada raddi. Kun san abin mamaki? Wai sai aka tambayar mutanen da ya kora. Shi ɗan Sadiya ya kori wasu mutane sun bar garuruwansu, daga baya ya gano sojoji na iya kawo mai hari, don in babu mutane za a ce yanzu 'yan ta'adda ɗaya na, sai ba su umarni su dawo. To dawowar da sun kai ƙarƙashin wa suke? Ƙarƙashi ne. Wai 'yan kwamitin sulhu sai sun ka samu wani tsoho suna tambaya te wai yanzu da yaƙi da sulhu wani kaka so? Tsakaninku da Allah, in ya ce yaƙi ya kaso, yana kwana duniya ran nan? Wai wannan shi ashe da wai mutane suna son sulhu. Mutanen da a can suna jiran su ga an kawo musu mutanen su saboda sun biya kuɗi, kawai sai sun ga an zo da katanya bus, an haɗo da DSS, wai sun rako 'yan sulhu. Sun ka hito suna dibin mutanen su za a kawo musu don sun biya kuɗi, kawai sai sun ka ga an wuce da su dare, wai an yi Abuja da su. Yanzu magana da nake, an kai mutanen Abuja wurin wasu turuzan birni.
Sun ci amana su ko ba su ci amana su ba? To ƴan uwan ma an ka hana su gana da su. Yau ɗin nan ma sai da ɗan uwa daga ciki suka dai yi ƙoƙari an ka tura mutum guda da kai ya samu ya shiga ya hira da yarinya guda cikin yaran. Sauran ƴan uwa da sun ka buga ma matan waya, wallahi abin zabbakin ciki. Wato abin da nika son ku lura, wasu na can Abuja suna siyasa da harkar sulhu. Saboda wallahi hatta su malaman ni na fahimci cewa yaudarar su an kai. Hatta su malaman na fahimci kadiyar kwata kwata ba su fahimce ta ba. Duk buɗan bakin da kaka ji alayi mu mun ga mi kun ka sani akara maka Allahu. Gashi an yaudare ka, mutane sun biya kuɗi. Akwai yanzu faɗuwar girma kamar a ce malamin addini ya nuna bidiyon mutane ya ce ya amso su, waɗanda ƴan uwan mutanen nan su hito su ce sun rance da girma Allah kuɗi sun ka biya. In akwai ɗan kwamitin sulhun da ka iya rantsuwa ya hito, abinda sun ka faɗa kenan. Kuma duk zan saki bayanan ƴan uwan mutanen dan ku gani. In kun isa, in za kuwa Murtala Asada raddi, ku yi mai martani da irin dalilan da yake muku martani. Waɗanne irin dalilai Murtala Asada kai muku martani? Shine Murtala Asada dalili yaka ɗaukowa kamar rana lokacin azhar, wadda wallahi ko matarka ba ta iya ƙaryata dalilin da dibawa, wallahi sai dai ta yi hankuri. To abin da ya kamata ku sani, ni wallahi abin da na ɗauka wannan zage-zagen da suka yi, wai ku diba wa 'yan TikTok ka zuwa su wa wani kaca-kaca, in ya zo zai martani sai ya aza hoton Murtala Asada. To shi yasa sai nika tunawa da baitin wani adibi yake cewa: wa iza arada Allahu nashara fadilatin duwiyat ataha laha lisana hasudin walau lashti'alun nar fi ma jawarat ma kana yu'rafu dibu arfi udin. In Allah na son ya hidda falala ta wani mutum wadda ma naɗe take, wani bai ma da labarin abin da ka faruwa, gwagwarmayar da wannan bawa Allah ka yi babu wani bai ma sani ba ni ka faruwa, sai a yaɗa ta ta harshen mahasada, su yi ta suka, su yi ta zagi don kare wani ɗan siyasa, don ƙoƙarin a samu wani abu, a yi ta zagi ana cin mutum. Wani wallahi da lalacewa ta yi lalacewa, malamin addini na, wai sai ya ce shi abin da ya gani surutu ɗaya na Murtala Asada kai, ko littafi bai karantawa. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Shi bai san cewa sai mun ƙare karatu littafi ba sannan mu yi sharhin da ka ɓata mai gida ne rai. Kuna fahimta? Wani shi ko malami na sai ce kai Murtala Asadan ga akwai wani abu, ai abin da akwai na yasa dun hishe ku. Wasan da ku babu wanda ya san da cewa kuna cikin wannan muguntar da aka wa mutanen arewa sai da ni yada. Don Allah in ban yada ba suna hitowa. To abin da nika cewa, walastu binajin min maqalati da'inin walau kuntu fi garin ala jabalin wa'arin wa man zallazi yanju minan nasi salima walau gaba anhum baina khafiyatayn nasar. Ba zan tsira daga sukar mai suka. Wallahi kayi suka, kayi suka, amma dai Murtala Asada yana ba da dalilai kamar rana lokacin azhar. Don haka dan Sadiya miliyan 2 an haka mai bayan ya tara kuɗi, kun ka zo kun ka ɗauko mutane kun ka yada, kun ka ce kun amsa mutane ta hanyar sulhu. Wannan ƙarya ta kun kai, ƙarya ta kun kai, kun yi yaudara kuma an sanar sheku. Don harko uzurin da ni yi musu, abin da nace ba su sani ba. Kun san dalili? Yan uwan yaran sun ka ce to wallahi ranar Laraba sai da mun ka isko su hotel ɗin da sun ka sauka Gusau, mun ka faɗa musu mu biya kuɗin fansa, sun ka faɗi sunan malamin da sun kai yayi magana da su kuma tare da yan kwamiti, kuma zan sa sautin su duk duniya ta jiya. An ji kunya ko ba a ji kunya ba? An ji kunya ko ba a ji kunya ba? Sun ka faɗa musu a kara maka Allahu fa mun biya kuɗin fansa. Wallahi abin takaici, ɗaya daga cikin ƴan uwan yaran da an ka amso yace mun ka biyo su har an ka zo wani gidan mai, muna faɗin ga ƴan uwan mu a bamu. Wani malami yace don Allah ka ku ɓata muna aiki. Shegiya naira, wato naira ta halaka mutane. Abin da ya kamata ku sani yanzu ha ba magana aka yi yan uwan waɗanda aka kashe ba. To shi wannan ɗan Sadiya da suka cewa sun zo sun yi sulhu da shi ranar Alhamis, sun yi magana da shi har ya ba da mutum 41. Don haka an fara ganin bakin zaren ana yaɗa ma duniya. Wallahi ƙarya sunanta ƙarya. Kusa abin mamaki, wallahi ko garin Gusau ba su bari ba sai da ya kai hari ranar Alhamis da an ka ansa mutum 41 da an ka bashi kuɗin fansa. Ko Gusau ba su bari ba sai da yini, sai da ya kai hari. A ina ya kai hari? Wani gari da ake kira Kanwa. Kun san abin da ya faru ranar Alhamis din da suka cewa sun yi sulhu da shi? Ran nan ya kai hari garin Kanwa. Mutanen Kanwa suna ji na. Bayan ya kai hari garin Kanwa, ya ɗauki mutum 27 suna can hannu nai. Don Allah wanga kuka dawa ku ce kun yi sulhu da shi, an yi magana ya sassauto har ya bada mutane. Ya koma wani ƙauye kusa ga Kanwa ya halbe mutum biyu, ya koma wani ƙauye ya halbe mutum huɗu. Kai turuzan birni da sun ka ja muna wannan abin, muna roƙon Allah shi isan ma al'umma gare su. Ya Allah, muna roƙonka, ga wasu nan suna wa Bello Turji, suna son su yi ma Bello Turji mahita. Kai ku daga hannu ku ƙara addu'a.
Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda ka sanya wa Bello Turji mahita, Allah, duk inda yake, Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, duk mai sanya wa Bello Turji mahita, Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, ga Ado Aleru na an tambaye shi, shi ma bai san adadin waɗanda ya kashe ba, wasu na so su yi mai mahita. Ya Allah, duk inda suke, Allah ka kare su. Ya Allah, ga Dogo Gide nan ya kashe maza, ya kashe mata, ya halbu jirgin sojojin da ka taimaka muna wurin kare mutuncin mu, wurin kare addinin mu, wurin ƙoƙarin su kare mu daga 'yan ta'adda. Sun halbo su, sun tattaka su, sun hahalbe su, suna izza. Ga wasu turuzan birni nan na so su yi musu mahita. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka isa muna gare su. Ya Allah, in suna shirya, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, in ba su shirya, Allah ka hada su da hadarin jirgi. Ya Allah, ka hada su da musiba. Ya Allah, ka banko musu bala'i. Wanda sun ka kunno muna wuta, Allah ka kunno musu wuta. Ya Allah, duk mai biyan mu da baƙayya, ya Allah ka bi shi. Ya Allah, makirci da suka kulla muna, Allah ka maishe shi gare su. Ya Allah, amfanin da suka yi da Turji don su halbe musu ce Turji na, Allah ka gwada mu su ga hili. Ya Allah, ka gwada mana su ga hili. Ya Allah, ka tona musu asiri. Ya Allah, ka ruguza su. In siyasa suka yi, Allah ka wace siyasan nan. In dukiya gare su, Allah ka wace ta. Ya Allah, duk abin da suka tinkaho da shi, Allah kai adda izza, kai adda girma, kai ka kare wanda ka so karewa. Ya Allah, ka kare su. Ya Allah, wanda kai yi wa'azi da Fir'auna ga mutanen Annabi Musa, Allah ka yi wa'azi gare su gaban mu mu gani. Ya Allah, ka dammara su. Ya Allah, ka dammara su. Allah, in suna da rabon shirya, Allah ka shirye su. Ya Allah, waɗannan malamai ƴan uwanmu na, mafi yawan su aqidan mu guda. Allah, an yaudare su, an ruɗe su. Ya Allah, ka sa su gane. Ya Allah, ka sa su bakkare wani ƙatun banza. Ya Allah, ka sa su yi difa'i don kare sunnar manzon Allah. Ya Allah, ka fahimtar da su. Akwai magana? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa
Mutane kamar ba su fahimci halin da ake ciki ba ne, don ce ne ko don su ba a yankin suke ba, ko don kila mutum nashi bai taɓa zuwa hannun wa'innan mutanen ba ne, ya sa bai san irin halin ukuban da mutane suke a ciki ba, yake kallon bai kamata a yi sulhu ba, a'a, a tsaya ne a ce za a yi rigima ko wani abu. So akwai abin da nake so in yi magana a kai, musamman abu biyu zuwa uku, kamar yadda nake ta ganin mutane suna ta magana a kai, especially ko malamai ko sauran mutane ɗaiɗaiku, wanda kawai mutum yana zaune a cikin wani garin da shi in bacin cikin garinsu ma bai san ko ina ba, hanya ba ta taɓa gitto da shi a irin wuraren nan da ake maganin cewa akwai wannan ta'addancin ba, balle ya iya shaida me ke faruwa. Wanda na tabbata ko ga ba a ce ba a taɓa ɗaukan ka ba, in dai kana gitta irin hanyukan nan da waɗannan abubuwan ke faruwa, to za ka tabbatar da cewa lallai akwai tashin hankali. Dan kana iya tafiyan kilomita 100 baka ga wani ƙauye da ke akan hanya ba, an tada wannan ƙauyakun. Ba wani abu da ake yi tsawon wa'innan shekarun da ake
Shaking them booty cheeks on the pontoon with the radio loud.
Allah ɗan yi haƙuri. Tsawon wannan shekarun da aka kwashe ana wannan abun, ana ta magana a yaƙi, a meye, a meye da sauransu. Har yanzu matsalar nan ba ta kai ƙarshe ba. So mene dalilin da wani yanzu zai zo ya ce a'a, dole dai ga a yi sulhu dai a yaƙin? Kai, in an ce a yaƙin, wani gudunmawa ka taɓa badawa wurin yin yaƙin? Ka taɓa baro garinku ka zo ka samu mutanen da ke wannan garuruwan da abin ke faruwa da su, ka ce bari ka taimaka masa a shiga daji wurin kamo ɓarayin? Ka taɓa ɗaukan ₦5 ka aika ma 'yan gudun hijira da suke a irin wayannan garuruwan? Wani gudunmawa ka taɓa ba mutanen da ke wannan yankin? Ba abin da fa mutane ke yi kawai, mutane kawai sau kawai wani na so ya trending haka kawai, ko yana so ya samu mabiya, ko don ya ma wani suka haka kawai, ya gaji kana kushe wani al'amarin da kai baka ma san ma me ke faruwa, baka san shi ba. Wannan ba daidai ba ne. Bai kamata a ce arewa mu zauna muna ta irin wannan blunders ba. Kai baka san me ke faruwa ba, kai magana da mutanen da ke wannan yankin ba. Ka je ka zauna da mutanen da ke yankin, ka ce musu a yi sulhu ko a bari a ci gaba da faɗa da jami'an tsaro da su, ka ji wani zaɓi za su baka. Ina bibiyar wannan al'amarin tun wurin 2018 to date. Na tattara bayanai, muna research, mun yi aiki da NGOs da yawa, research centers na arewa, tun nan irin su Arewa House, Sokoto, Danfodiyo da sauransu. Mun yi aiki da su. Akwai abubuwan da mutane ba san su ba. Jami'an tsaron nan ko su kansu, akwai abubuwan da kawai wani lokaci mun zauna da su ana magana, sai su ga abin kawai sabo. Akwai wanda za su shiga, jami'an tsaron za su shiga daji, in suka fito za su ce mana suna mamaki da suke ganin wanzuwan gari kaza ma a wuri kaza, saboda irin makaman da suke ganin wa'annan mutanen tare da shi. So an zo an samu sauƙi, Ana neman ya za a samu mutane sauƙi. In kuna claiming addini ne, ku musulmai ne, musulunci bai haifar, bai samar da maganar sulhu ba. Ka ce wai za a yi sulhu, he ya koma ya je ya ba wa'incan mutanen da ya ta'addanci haƙuri. A lokacin da manzon Allah ya sulhu da mutanen da ba musulmai ba, cewa ya sun je sun ba mutanen da suka yi ma ba daidai ba haƙuri. Shine shugaba ya yi sulhu, shikenan mabiya dole su bi. Saboda haka su ma yanzu shugabanni in sun yi sulhu, dole mabiya za su bi. Muna biyayya ne ga shugabanci. To in shugabanni sun yi sulhu, za a bi ne. Duk wani alhaki in ma ko wani abu su tana kansu ne. An kuma duk wanda ya kashe wani ko ya wani abu, maganan tuban shi tana can tsakanin shi da Ubangiji ne da kuma wanda ya malaifi. Tuban shi ba wai tana share wa'incan abubuwan ba ne, wannan tsakanin shi ne da Ubangiji, ya ce ci gaba da istighfari. Amma dai a samu zaman lafiya tsakanin shi da mutanen da yake tare da su, an yi wannan. Sai kuma ya je ci gaba da istighfari, neman gafarin Ubangiji kan abubuwan da ya aikata a baya. So ban ga dalili ba da mutane za su fito su ta wa'innan maganganun. Mu ga misali, mu yanzu da muke yankin Birnin Gwari, an yi wannan abun na sulhun nan ina ga tun ranar 9 ga watan Nuwamba na shekara ta 2024 zuwa yanzu nan da nake magana, yau 15 ga watan August na shekara ta 2025. Ina bibiyan wannan abubuwan, ina da record da nake da shi. Mutum ɗaya kuna ga duka ma bai wuce sati 2 ko 3 ba, a record ɗin da nake da shi shine na san an kashe, wanda Fulanin nan suka kashe a wani ƙauye, wani daji da ke nan a wajajen Falwaya, wanda bincike na ta nuna cewa ma ai ana tunanin mutanen ma ba Fulanin ba 'yan nan ba ne, tunda wajen boda ne, ana tunanin kamar daga Niger ne suka tsallako aka samu wannan matsala. Muna zaune lafiya da Fulani a nan cikin garin Birnin Gwari, kakab yankin Birnin Gwari. Duk wanda ke da ja ya buga mu wani wanda ya sani a Birnin Gwari waya, tambaye shi wani hali ake ciki yanzu. Kuma sanadiyan sulhun ne. Mu mun san abin da muka gani, mu mun san bala'in da muka fuskanta. An kuma hanyoyinmu ga su nan, direbobin da suke bi, in kana da ɗan uwa direba ko aboki ko wani, ka tambaye shi. Akwai wanda sun fi shekara 5, 7, 8 ba su biyo hanyar Birnin Gwari ba. Hanyar Birnin Gwarin mu ga ta nan cike yanzu da motoci ana bi. In kai na nan da dai kila mutum ka zagaya ta Neja ka fita, ko kuma ka ɗauki tsawon lokaci ba ka tafi ba. Yanzu cikin dare za ka tafi ka je duk inda kake so ka je, ba ka da wani fargaba, komai lafiya lau. So don me za mu zo mu ta irin wa'innan maganganun? Bai kamata ba. In har wa'inda da suke wannan maganganun cewa ga ai sulhun, to su yi wani tanadi wanda zai kawo mutanen wa'innan yankunan sauƙi. In ba sulhun ba, su su nemo masu wani maslaha. Amma dai ba wai su ce wai suna tunanin wai a'a, ai gwamnati dole ta ɗauki mataki ba. Tun yaushe ake rigiman Boko Haram? Har yau an gama ne? Da international support da ake ba da da komai, ja makamai a siyo, ai waye ai waye, a kawo jami'an tsaro, a canza wannan gobe a canza, ta ƙare ne? Shi wannan magana yanzu da muke shi na wannan ta'addancin da ke faruwa a nan yankin namu, shekara nawa ana yi ba a yaƙin ne? Amma abin ya kai ƙarshe. So an ce ga wata hanya da za a samu sauƙi, mutane su zauna lafiya. Kuma maganan wanda ya zalunce ka kuma, wannan shi da Allah ya yi yana can, ayi wannan tsakanin Ubangiji ne da kai da ko da wanda ya yi wannan laifi. Amma les mutane su samu zaman lafiya. Kai baka kusa, kawai haka kawai mutum ya je wani tara kyamaran shi ya ta wani surutan banza da wofi. Duk wanda ke magana, in ya isa mu gan shi a inda rigiman ke faruwa a cikin garin, mu ganka a garin ka zo yin bidiyo cewa ga kai yanzu a cikin garin, kaje kai ma mutanen tallafi. Ba wani tallafi, ba komai. Muna da lokacin, I can remember, kafin wannan sulhun ya faru, muna da camp camp na 'yan gudun hijira a Birnin Gwari sun kai wurin 10. Har rigimar nan ta zo ta ƙare, ba wani mutum da ya taɓa aiko da ₦10 ya ce a je ya kai ma 'yan gudun hijira, babu. Duk da masu kuɗin da muke da su da kowa da ɗaiɗaikun mutanen, wa ya taɓa tattara kuɗin shi ya ce ga shi da Allah a kai Birnin Gwari ko a kai Zamfara ko a kai Sokoto a je a kai ma 'yan gudun hijira? Wa ya damu da ina suke kwana, me ke faruwa, me ke? Duk ba wanda ya damu. Marayu nawa ake da su yanzu? Waye ya taɓa tunanin, ko cikin malaman ko ɗaiɗaikun mutanen da suke maganganun, waye ya taɓa tunanin, ok, bari 'yan gudun hijiran nan ko kuma yaran nan marayu da aka kashe ma iyaye, mu tattara wani abu mu kai masa a matsayin tallafi? Akwai wasu daga cikin celebrities da na taɓa magana da su ɗaya biyu haka, cewa da wannan abubuwan da kuke yi, a wani wurare za ku gani inda aka ci gaba ana yin show, Da kuɗin da kuka tattara na show ɗin, sai ku je ku kai ma 'yan gudun hijira. Wani celebrity ne ya taɓa tattara kuɗi ya ce bari ya je wani show ko ya yi wani abu na gwaninta, kuɗin da ya tara ya ce bari a je a kai ma 'yan gudun hijiran wuri kaza? Ko babu ne? Duk ba wanda ya wannan abu. A kai malam yanzu ya fito da muka yi namu nan na Birnin Gwari, ai shi malam ɗin ya zo da shi aka yi komai da komai. Aka remember the last zuwan shi da nan ran da mai girma gwamna ya zo ya buɗe kara. Muna nan da shi a inda nake nan zaune nan, muka yi meeting da shi, aka gama komai suka tafi. Tun daga ranar ba su ƙara dawowa Birnin Gwari ba, because an riga an wuce wurin. Duk wani abu da kuke tunani kuma ba ko sisi da aka ba wa nan mutanen. Wani zai tunanin ko an ba su kuɗi ne suka bari. Ba wani kuɗin da aka ba da. Mu muna ciki, duk mun san abubuwan da suka ba, ko dalan da aka ba wani. Su ne kawai suka ji eh, kawai bari a zo a zauna lafiya. Muna nan yanzu cikin gari da su, wa'insu ma sun zo cikin garin ma sun kama gidaje sun zazzauna lafiya lau, kowa na zuwa gonan shi. Ka tambayi wani ɗan Birnin Gwari zai gaya maka rabon da a yi noma. Ban ma tunanin an taɓa noma irin wanda ake yi yanzu, saboda akwai dazukan da aka buɗe wanda ma dama ba a shigan su ma. Sababbin dazuka an zo an buɗe, gwamnati ta ba da dama an je an yanyanka wa'annan dazukan, an ba mutane suna ta noma a ciki, wanda da ba a iya irin wannan abubuwan. Na yi wani research a 2022 akan harkar noma duk da issue na insecurity, wanda ya nuna cewa mun samu koma baya da wurin kashi 60 akan harkar noma a yankin Birnin Gwari. Amma yanzu ka zo gashi nan mun yi wani rahoto da BBC, ku je ku yi searching a BBC za ku gani. Ina ga kaman cikin kaman ko ɗan bikin May ne ko May ko March mun yi, ku je ku kalla za ku gani. Rahoton BBC ya zo nan, mun shiga ya gani, mun je gonakin ya haska, ya je cikin kasuwan buhuna inda ake ɗauka, an yi fira da sarkin kasuwan wurin, ya faɗa. A baya duka bai wuce tirela 5, 10 ta tashi ko a rana. Yanzu muna samun tirela wurin 20, fiye da haka suna tashi da kayan hatsi. Ranar kasuwan Birnin Gwari ranar Alhamis ne, tun ranar Talata za ka fara ganin baki suna shigowa Birnin Gwari yanzu, masu sayan awaki, masu sayan kayan abinci. So bai kamata ba mutane haka kawai wani ya je tara kyamara, ai malam yana goyon bayan barayi, malam yana goyon bayan wani. Kai ta za ka iya gane wanda ke goyon bayan barayi kana can zaune a gida? In ga kuma yanzu a kama mutum a je a kulle, kuma ya zo ana cewa a saki wani, a saki wani, an je an kama wani, an kama wani. Kawai saboda muna zaune kowa san kowa shikenan. Wani yana da dan wata grudge na maybe kila bambancin aƙida da malam, a kawai ka je ka kafa kyamara, ka samu dama, bari tunda kila ta can wurin aƙidan ka iya baka samu magana da za ka gaya mishi, bari ka fito ta nan. Mun ba wa su uzuri, muna kallon kila ba su fahimci girman al'amarin ba. Amma an baka fahimci girman abu ba, ya kamata ka san abu kafin ka yi magana a kan shi. Addini abin da ya ba mu dama kenan, cewa mu yi tambaya in ba mu san abu, mu tambayi wanda suka sani su fahimtar da mu abin, to sai mu je mu yi magana a kai. Amma kai baka je ka tambaya abu ba, baka da wani masaniya, haka kawai hasashen abu ta kai kawai ya zo ka kama surutai ta maganganu. An gane? So da Allah ina kira ga mutanenmu, in ma har ku da kuke wa'innan maganganun, in da gaske kuke, to ku fara wani abu da ke nuna cewa an ƙi yin wannan abun, to wannan ɗin zai haifar da wata ɗa mai ido. Last time na gani bidiyon gwamnan Katsina yana ta maganganu a irin wa'innan. Ni na san lokacin da irin wannan abin ya faru a nan Kaduna, mai girma gwamna da ya tafi, Malam Nasiru, ya ce shi ba za a yi ba, ba za a yi ba, ba za a yi sulhun ba. Gwamna yana da iyaka da jami'an tsaro, bai da umarnin da zai iya ba 'yan sanda ya ce dole su je wuri kaza su yaƙi. Bai da umarnin da zai iya ba sojoji ya ce dole su je wuri kaza su yaƙi. Dole abu ne da ke fitowa daga federal government. Saboda haka bai da iko a kansu. Wannan ne ta ba su dama suke ɗan ƙirƙirar irin wannan. Kamar muna a nan jihar Kaduna akwai KADVIS, akwai Zamfara akwai kaza, Katsina akwai kaza. Amma kuma duk da haka ba su da ikon riƙe waɗansu manyan makamai da za su yi amfani da su. To kun ga dai kenan abin ba zai iya yiwa a yanda ake tunani ba. Wata kyakkyawan manufa akan mu girma irin kamar shi gwamnan Katsina, wata kyakkyawan manufa da yabo yanda yake magana, na tabbata abin na damun shi a zuciya ne, cewa dan me haka kawai wani zai kashe wani sai ya je ya ce zai yi sulhu. A baya ko ire-iren mu haka da muke bincike da tattara bayanai da ba da shawarwari akan irin wannan abu, muna kallon abu ne kamar da ba zai yiwu ba. Amma faɗaɗa binciken, Da kuma fahimtar abubuwan ya nuna cewa a'a, wannan duk ba zai iya zama matsala ba ma daman za a zauna lafiya. A ƙarshe me kake so ne wai? In an yaƙin dama, a ƙarshe me kake so? Ba a zauna lafiya ba? To ga wata hanyar da kila ba sai an zubar da jini ba kuma za a zauna lafiya. To sai a ce dole sai an yaƙin? Akwai hanyoyi da yawa. To wannan na ɗaya daga ciki. Kuma ko shi gwamnan Katsina tabbata kawai fahimtar shi ne ta irin zafin abin, amma wallahi in ga kila zai zo kamar irin nan ya samu bayanai na yadda ake zaunan, kuma ya samu tabbacin ai daman duk yawanci kamar su shugabannin mu haka, kamar irin su gwamnan, za ga tsoron su shine an yi sulhun kuma bayan wani lokaci a ce abu ya lalace. Don mun samu irin wannan abin nan Gwari, an yi sulhun nan ɗaya, biyu, uku barkatai an yi, wanda kila gwamnati za ta zo ta yi da su, ko kuma wanda dai su al'umman wani yanki na ko wasu garuruwa su yi da su, bayan wani lokaci a fasa, a ɓata. Amma munan Birnin Gwari da aka yi wannan na ƙarshe, muna cikin mutanen da da farko muke kallon kamar abin ba zai yi ba, amma sai ga shi su suka ce kaza kuma suka aiwatar da kaza. An ba su condition: kuna so a yi, eh, to ku je ku sako mana duk mutanen da kuka kama. Wanda in ban manta ba, 2023, farkon 20, end of 2023 da aka zo fada mai martaba da sanata, da aka zo cewa za a yi wannan abin, yana cikin abin da shi ciyaman na wannan local government namu lokacin ya tashi ya magana cewa in sun yarda sako mutanen. Aka dan kalli abin cewa kamar abin ba zai yi ba, ya still dai ya riƙe wannan maganar. Da aka zo wannan din za a sake yi, ya ce to ya ji, in sun yarda cewa su fara sako mutanen da ke hannunsu, ba ruwan shi da ko dan Birnin Gwari ne ko waye, in daina a hannunsu a sake shi. An gama wannan sulhun an dawo, bai wuce da 2 hours ba suka aiko cewa a tura mota ta tafi wuri kaza. Haka aka je aka kwaso mutane fiye da 100. Akwai mutanen da mu nan ma mun ɗauka ma sun mutu, amma he ga su da an sako su. Wa'insu ma ba 'yan yankin Birnin Gwari ba ne da aka sake suka tafi.